Shine rabon kura. Da haka nan ne tsarin yake. Kasan yarjejeniyar da ake sa hannu a kanta a can sa'an nan kin, kamar da na bayyana ɗazu, ita France yadda take so, kasan shi uranium ba yake ba kamar gujiya yake ba ko aya da sauransu da kake iya ɗauka ka kai kasuwa ka saida ma wanda ka ga dama. A'a, ita Faransa da ita da sauran manyan ƙasashen duniya sun zo sun shata tamka wata turba ne na cewa ba ku da izinin saida ma wani shi wannan ƙarfe na uranium sai ni France. Ita kadai ake da izinin saida ma, kuma ita ma ɗin ta ƙayyade kuɗi wanda shi a wannan kuɗin tilas ake saida mata, ko da kuwa a kasuwar duniya yana tsada. A'a, in a jika 27 ne, ta ƙayyade a jika 27 za mu saida mata kilo 1 na uranium, ko da kuwa a kasuwar duniya jika 100 ake saida wannan kilo na uranium. To kaga wannan ba ƙaramin kangi ba ne, ba ƙaramin koma baya ba ne, ba ƙaramin cikas ba ne gare mu. Duk da ana bugun gaba, ana wato kakata mu a matsayin ƙasa ta huɗu mai arzikin uranium a duniya, to amma kuma sai a waye gari kamar abun nan da Bahaushe ke cewa ka tura mota ta barka sai kura. To haka ne Faransa ta shayi mana tsawon shekarun nan. Mu kura kaɗai muka shaƙa da gubar da sinadaran da ake amfani da su wajen haƙo wannan uranium, wadda al'ummominmu na Nijar na yankin Arlit da duk karkaran nan suke shaƙa, wanda a halin yanzu akwai waɗansu cututtuka ma da in aka je asibiti shi kanshi likitan ya kasa gano takamaimai wai wannan bawan Allah wace cuta ce ke gare shi. Kuma ba wani abu ba ne, iyaka kawai illolin waɗannan sinadaran ne waɗanda ake amfani da su wajen aikin uranium kenan, da mutane suka shaƙa, da mutane suka sha ruwan da wato duk aka zubar da wannan gurɓataccen sinadaran suka kai suka gurɓata ruwan da jama'a ke sha. In aka sha su ne su suke haddasa ma waɗansu cututtuka na daban waɗanda su kansu likitoci in aka je da wuya ma su gano cewa wace irin cuta ce.
Za mu ji ra'ayin Dulla biskan akan wannan ziyara ta Président de la République wakati na da Arlit ga fahamandi kaŋ wane wo mate kaŋ Faransa go te wo mana hagu, hino wo iri day no ga neera bora kaŋ se iri ga ba iri wane uranium.
Fahamandiyo kaŋ a te hari sintina ga ti.
Ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN reshen jihar Kwara ta nuna damuwa dangane da harin da wasu 'yan bindiga suka kai a wata majami'a da ke garin Eruku ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ekiti da ke jihar, wanda ya yi sanadin mutuwar akalla mutane uku tare da yin garkuwa da wasu masu ibada da dama a ranar Talata. Reverend Shina Ibiyemi shine sakataren ƙungiyar a jihar Kwara, ga ƙarin bayanin da ya yi wa RFI Hausa.
It's what is happening in the country now. So we shouldn't see it as an isolated incident.
Abu ne wanda ke faruwa yanzu a ƙasar nan. Saboda haka ba za mu ce wannan na daban ba ne. Amma kuma idan aka lura, irin haka bai taɓa faruwa a jihar Kwara ba. A ce 'yan bindiga sun kai hari majami'a. A matsayinmu na shugabannin Kiristoci, muna ƙoƙarin yin bincike domin tabbatar da hakan bai sake faruwa ba. Mun je inda abin ya faru. Mun gana da shugabannin gargajiya na garin tare da matasa da 'yan uwan waɗanda abin ya faru da su. Mun tarar da gwamnan jihar Kwara a wurin, kuma ya ba su tabbacin cewa zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wurin ganin cewa an ba su kariya. Mu ma a ɓangarenmu mun yi magana da jami'an tsaro, kuma sun ba mu tabbacin za su bai wa majami'unmu kariya tare da yin duk mai yiwuwa domin kare faruwar irin haka a gaba.
And putting their best to ensure that such